Wannan guri da kuke gani katafariyar tashar jirgin ƙasa ne a nan Zawaciki a jihar Kano. Tana ɗaya daga cikin manyan tashoshin jirgi a nahiyar mu ta Afirka. Ana nan ana aikin layin dogo daga nan jihar Kano zuwa Zaria, Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja. Gashi nan aiki yana yin nisa kuma bisa inganci da tsari.
Sunana Ɗan Jummai, kuma mun gode Allah da zuwan wannan aiki.
Wannan aikin dai an fara shi kusan tun shekara 5 da ta wuce, amma mu nan bai zo da wuri ba, tunda ana farawa ne daga baya, aikin yana tahowa har Allah ya kawo mana shi nan. Alhamdulillah, mun yi farin ciki da zuwan wannan aikin.
Sunana Aminu Aliyu Suleiman. An samu ci gaba mai ɗimbin yawa sakamakon ayyuka da matasa suka samu wuri daban-daban.
Gaskiya na samu nasarori da dama duk da wannan aikin.
Bola Ahmed Tinubu, ina fatan alkhairi a gare shi.
Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samu aikin layin dogo daga Kaduna zuwa Kano a kaso 15, amma yanzu ta kai shi kaso 80 cikin 100.
A zaɓen 2027, Arewa sai Asiwaju.
Yaushe zan daina zubar hawaye na daina ji.
Kai mutuncinka zai zube a idon duniya ba ni ba. Idan har ka bari bidiyon nan ya fita, kai ne zaka ji kunya kuma kai ne asirin ka zai toni, saboda ga fuskar ka nan ta bayyana a cikin bidiyon karara. Ni kuma alhamdulillah ba ta fuskar a ciki.
Yarinyar nan fa idan ban taka mata birki ba, za ta iya sakin bidiyon nan. Idan yarinyar nan ta saki bidiyon nan, ta sani a masifa. Kai! Lahi tsine wa yarinyar nan. Matar mugun. Idan ta saki bidiyon nan, ta sani a bala'i. Me ya kamata ne? Me ya kamata ne? Me ya kamata da yi matar nan ta saki bidiyon nan? Ina zuwa. Hajiya, me kika zo yi a gidan Hajiya? Hajiya, don Allah.
To me na sauri haka?
Me kake jira baka zo cibiyar Sassauci ka karɓi magani ba, alhalin kana fama da cuta a jikinka? Shin kai ma kana fama da matsalar sanyi? Idan kana fama da matsalar sanyi, kada ka yi wasa, kada ka ɗauke shi a matsayin ƙaramin cuta. Sanyi ba ƙaramin cuta ba ne, babban cuta ne a jikin ɗan adam, musamman idan ka aikata masturbation, ma'ana istimna'i. Idan ya haɗu da sanyi, yana haifar da illolin da za ka yi ta amfani da magungunan sanyi ka ga ba su yi maka aiki. Sanyi yana sa ƙanƙantar al'aura, yana sa saurin inzali, yana sa fitar farin ruwa, yana sa yamutsewar fata. Idan ya yi ƙarfi yana hana haihuwa. Amma idan muka haɗa maka full treatment na sanyi da kuma na masturbation, masturbation and infection kenan. Idan muka haɗa maka shi full treatment, ka yi amfani da shi, za ka rabu da duk matsalolin da sanyi ya haifar maka. Za ka samu jin daɗi gurin yin mu'amala da iyali, sa'annan za ka samu lafiya a maranka da dukkanin jikinka baki ɗaya. Iyayenmu mata su ma yana haifar musu da matsaloli kamar haka: fitar farin ruwa, duk matsala in dai sanyi ne sila a jikin 'ya mace, to idan muka haɗa miki magani za ki rabu da shi. Muna haɗa shi ne full treatment a cibiyarmu ta Sassauci, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3. Cibiyar Sassauci muna da maganin hawan jini da kuma sikila, sa'annan muna da maganin hanta ingantacce. Muna da maganin ciwon shuga ingantacce. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ulcer. Duk ƙarfin da ulcer ya yi a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da ita bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar basir. Basir yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam.
Duk ƙarfin da basir ya yi maka a jiki, ko da a ce ya yi tsiro ko yana fitar jini, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Akwai masu fama da matsalar hawan jini, shi ma muna da ingantaccen magani. Idan muka haɗa maka magani na hawan jini ana rabuwa da shi bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ciwon hanta. Dukkanin ƙarfin da ciwon hanta ya a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Insha Allah a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku ingantattun magunguna za a rabu da duk matsaloli irin waɗannan insha Allah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. A Najeriya muna da ofis a Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan a ƙasashenmu na ƙetare muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiyya da kuma ƙasar Benin. Sa'an nan duk ƙasar da kake ko garin da kake, muddin bamu da ofis, za mu tura maka saƙonmu ta mota ko ta jirgi insha Allah. Cibiyar Sassauci muna godiya da yadda al'umma suke amfani da magungunanmu suke samun waraka akan matsalolinsu.
Burgu, dafa min Indomi guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min Indomi ɗaya don Allah.
An gama nawa. An gama.
Haba malam, Indomi na ce ka dafa mu, wannan ba Indomi bace ba.
Haba nawa, idan ba Indomi bace, ɗan murji ce?
Ɗanɗanon Indomi daban yake, ba kowace noodles bace Indomi. Ko kaga an rubuta Indomi a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomi nake so malam, kowane shago ana sayar da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar Indomin aka baka.
Ba shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomi daban yake, ba kowace noodles ba ne Indomi.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomi ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan yabo da godiya su tabbata gun Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, inda ya kage cuta da kuma maganinta. Kira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga ɗan gatan Allah shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban kamfani na haɗa magunguna da kuma sarrafawa ta cibiyar Alkausar. Muna godiya ƙwarai da gaske da masu siyan magungunanmu waɗanda suke kiran mu ba dare ba rana, ke bayyana godiya da kuma samun waraka daga cutar HIV, masturbation, wasa da al'aura da kuma hawan jini da ulcer da dai sauransu. Musamman mazauna ƙasashen waje, Saudiya, Burkina Faso, Niger, Algeria, Kamaru, Chadi, Ghana, ƙasar Mali da kuma nan ƙasar mu Najeriya. Da dama kiran da suke mana suna ce mana sun karɓi magunguna daga gurare daban-daban akan maganin cutar HIV, amma kuma Allah bai sa an dace. Shi yasa suke tsoron ziyartar zuwa sauran cibiyoyi. Cikin ikon Allah da suka zo cibiyar mu ta Alkausar suka karɓi maganin mu kuma suka samu sauƙi bisa yardar Ubangiji. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala shine yake saukar da warakarsa ga wanda suka nemi magani kuma suka yi imani da shi. Wannan yabo da godiya da muka samu shi yasa cibiyar mu ta Alkausar ta sake duba kan farantawa marasa lafiya. Muka ɗauki lamarin rangwanta ma marasa lafiya domin kowa na marasa lafiya su samu su sai maganin mu cikin sauƙi na cibiyar Alkausar, dan Allah ya raba su da dukkan cututtukan da yake damunsu. Cibiyar Alkausar tana ƙara jinjina da kuma yabo da gwamnatin Kano da kuma masarautar Kano ta Dabutin Bingiwa, Dalla babbar Hausa ko da me ka zo an fika. Domin a nan babbar cibiyar Alkausar ta samu ɗaukaka da kuma ɗimbin mabiya. Haka zalika muna godiya ɗimbin jama'a Najeriya da kuma sauran ƙasashe da suke bibiyar cibiyar Alkausar domin sayan magunguna. Har ga yau za a iya samun cibiyar mu a nan cikin garin Kano, Zurot Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, Sabon Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, a kusa da Mangal Plaza, kusa da bankin UBA, shago mai namba C10, saman Bene. A cikin garin Maradi muna da ofis, za ku iya bibiyar mu wannan namba da za mu samu ku insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya, bi iznillahi saƙonmu zai isa cikin aminci da yardar Allah. Kuma in dai ka sai maganinmu na cibiyar Alkausar, awa 24 insha Allah saƙonka zai iso duk ƙasar da kake a faɗin duniya. Muna godiya.
Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba.
Lafiya.
Me kika zo yi a gidan Hajiya?
To me na sauri haka? Me na tsoro? Dan na zo gidanka? Ai ba wani laifi ba ne ba.
Ha, ba haka ba ne Hajiya, zaman lafiya ne.
Gaskiya kai matsoraci ne wallahi.
Ki taimaka min da Hajiya mu je waje sai mu magana don Allah.
Yanzu ba za ma ka bari in gaisa da iyalin naka ba?
A ki haƙuri, ba sai kun gaisa ba, don Allah ki haƙuri, mu je waje sai mu magana.
To shikenan.
Yauwa Hajiya, na gode. Hajiya, Hajiya. Hajiya, don girman Allah, me ya kawo ki gidana? Me kika zo yi a gidana, Hajiya?
Ca ka ce ba za ka zo ba in yi duk abin da zan yi. Shi yasa na fara da gidanka in fara nuna wa iyalinka kalar rayuwarka kafin in bayyana a duniya.
Hajiya, amma dai kin san wannan ba kalar rayuwata ba ce, ke ce kika yi min abin da kika yi min. Dan girman Allah Hajiya, duk abin da ya faru ya faru, ni ki taimaka ki fita daga rayuwata dan Allah dan Annabi Hajiya ki ƙyale ni. Haba Hajiya.
Kaga, na zo ne in tura iyalinka bidiyoyinka gabaki ɗaya. Dan ka tsaya ka shirya amsa tambayoyin da za su baka. Kai, ko da yake ma ai Harana kawai ya kamata in turawa saboda na fuskanci ita ce zaɓinka.
To me riba ki dan girman Allah idan ki raba ni da ita Hajiya, me riba ki? Me riba ki? Dan Muhammadu Rasulullahi Hajiya ki rabu da ni dan Allah dan Annabi ki fita daga rayuwar mu. Haba Hajiya. Ni da abin da zaki min ki min iyani da ki ba sai kin haɗa iyalina ba, iyalina su ne rayuwata, in kika tarwatsa min gida kin tarwatsa min rayuwa, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kuma me ya tsaya iyani da ki?
Kaga, matsalata da kai ka ƙi da kai sanin contract da ni. Inda tuntuni ka yi da duk wannan damuwa bata same ka ba.
Ni in dai akan dan Allah dan Allah mu ki ƙyale mu da kamfanin mu haka. Mu ba ma ni dai ba na buƙatar wannan contract ɗin naki, mun yafe. Ki je ki sanin contract ɗin da wasu mana. Haba Hajiya dan girman Allah. Kin zo kin samu mutum yana zaune da iyalin lami lafiya kina nema sai kin tarwatsa masa rayuwa ta ƙarfin tsiya Hajiya.
Haka kace baka son contract da ni ko?
To Hajiya ya san miki. Ba haka ake business ba. Business daban, rayuwar ɗan adam privately, personally daban.
Shikenan, na fuskanci taurin kanka ba zai sa ka risina ba. Don haka ina mai gargaɗi da kai, ina mai gargaɗin ka, kada ka bari wani mummunan abu ya faru. In ko ba haka ba, komai kaga ya faru da kai, wala kai ka ja ma kanka. Kaga tafiyata.
Amina.
Na'am.
Ban ce miki ki daina samun baki a cikin irin maganganun da nake akan yaran nan ba? Ko ba miki kasheji ba? Na ce ba na so idan na zo na tsara abu na ce ga abin da nake so in yi a gidan nan, ki zo ki ce a ke ga kaza ga kaza ga kaza.
Ni ina so in yi magana ne da kai a kansu. Ina da dalili na.
To, ina ji.
Magana ta gaskiya Alhaji, yaran nan maza ne kuma sun kawo ƙarfi. Tsakani da Allah ya kamata a ce a yanda suke a yanzu ka fitar musu da wani abu su ma wanda za su dogara da kansu domin su sama wa kansu da zuciyarsu nutsuwa. Amma ka ƙi, duk ka tattara komai ka danƙa wa Al'amin. Komai Al'amin ne yake kula da shi. Kuma yaran nan su ma sun kawo ƙarfi, ya kamata a ce an musu wannan gatan.
Kin ga, ba ke za ki tsara min abin da zan yi. Idan sun ga dama abin da na ɗora su su yi, su yi, su tsira da mutuncinsu. Idan sun ga dama su watsar da abin da na ce su yi, kuma an ce son zuciya ɓacin zuciya, za kuma su girba abin da suka girba. Ni wannan shine abin da na tsara, ba na son ki dinga kawo min wani tsare-tsare naki na son zuciya. Kin gane?
Yanzu kenan Alhaji ka ne wa 'ya'yanka kallon marasa tarbiyya kuma marasa kunya. Bai kamata a ce ka ne wa yaranka irin wannan kallon ba. Kai ka haife su kuma ba 'ya'yan kowa ba ne, 'ya'yanka ne na cikinka. Kai ma kana musu irin wannan kallon, ina ga al'umma wa'inda kawai suke zaune suke kallon rayuwarsu.
Amina kenan. Ni na haife su, Amma completely rashin hankali irin naki suka kwaikwayo. Da sun kwaikwayo hankali na, to da ba su yi irin wannan haukan da suke a gidan nan.
Shikenan, yayi.
Hello? Alhaji Hamza.
Ha, ranke shi daɗe.
Wani yake faruwa ne? Na ji kamar yaron nan ya zo ya ce wai maganar business ɗin nan a fasa ta ko a dakatar da ita, bayan kuma na riga na yi magana da manya-manyan kamfanoni na ƙasashen waje. To amma ni ban gamsu da maganarsa ba ne, shine nake tunanin ka san abinsa abun yara da kwai rashin hankali a ciki. Shi yasa na ce bari in kira ka in ji daga bakinka.
Subhanallah. A'a, ban yi haka da shi ba. Ban kuma san wannan maganar ba. Amma a yi haƙuri, bara in neme shi in ji me dalilinsa.
Shi kenan, amma gaskiya kun samu sa'a, kun taki sa'a. Ba ƙaramar takun sa'a kuka samu ba. Ka san irin wannan damar kafin mutum ya same ta a gurina yana shan wahala. Amma ku yanzu gashi cikin sauƙi kun same ta, shine kuke son ku yi wasa da daman nan.
A yi haƙuri dai da Allah. A bani lokaci, I will talk to him, okay?
Shikenan, ba matsala, ina sauraron kiranka.
Yawwa, na gode.
Sai na ji ka.
To me yake damun wannan yaron? Kuma bai ci da ni komai ba.
Gaskiya ne. Wannan in ya san wata bai san wata ba.
Hello Ya'u, da Allah kana ina? Ok, to da Allah ka zo gida mana, zan baka saƙo. To.
Na yarda da kyanki saboda tsabar sanki, bani san wata baki.
Lafiya Maimuna kike ta bubbuga mana ƙofa sai ka ce mutuwa?
Ke da Allah gafara ya mutane shiru, ni ba gunki na zo ba, gun mijina na zo da kika kulle shi a ɗaka, a uwar ɗaka, a ƙurya. Tahir! Idan baka fito ba Tahir, zan shigo ɗakin nan na same ka, wallahi zan shigo ɗakin nan sai wani baruntu kake kamar ɓera.
Yaya, lafiya?
Tahir, me kake har yanzu? Ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe nawa? Me kake a cikin ɗakin yarinyar na har yanzu ba za ka je ka fita kasuwa ba tsakani da Allah? Tahir, ka fa san wahalar da muka shafa kafin mu samu dukiyar nan ta tsaya mana, kafin Allah ya mamu dukiyar nan. Ka biyo yarinyar nan, eh, yar ficici yarinyar, ƴar cikin ka. Ka kule a ɗaka da ita, ba Tahir. Dan Allah ka zo ka tafi kasuwa.
Amma dai kin ga dai har shiri na yi mai ko?
To me kake yi?
Ni ba za ka fita yanzu ba. Mu shiga ciki, ina son magana da.
Eh, ki ji wannan, idan bai fita ba ƙasa za ki ci? Na ce dutse za ki ci? Tunda ni na san malasa aka biyo. An biyo jarmiya ko? Ko sai a gida. Babu a gida. Dole a biyo jarmiya, don haka sai ya fita ya nemo za ki sha jarmiyar. Mutsiyaciya ƴar talakawa.
Wai menene matsalar ki ne?
Mu shiga ciki.
Idan ya koma ciki sai ki cinye kanki da kanki. Idan ya koma ciki sai ki cinye kanki da kanki. Asararriya wacce bata san arziki ba.
Mu je ciki.
To, bari na fito ma yi magana ko?
Au Allah Tahir.
Ta ce na koma, na koma, mu je.
Wallahi ka ji kunya, ɗan ƙaramin yarinya ta ringa juya ka.
Ki dan ji da Allah. Sai na fito.
Wai dan Allah maza me yasa ba ku da kunya ne? Me yasa ba ku da mutunci, ba ku da kunya?
Dan Allah.
Yanzu wannan ƴar ƙaramar yarinya dan abun kunya tsabiyar tsabar lalacewa irin taka ta ce ka shiga tsugu tsugu ka bi ta zaka shige? Haba Tahir. Kun shiga uku maza wallahi. Kwaɗayi da zai kashe ku ɗaya bayan ɗaya.
Kin ga, dan Allah je ki.
Eh, zan je. Ba damuwa, zan je.
Sai na fito.
Ba damuwa, zan je Tahir.
Amma za ka ga abin da zai biyo baya, yanzu nan zan ci muku mutunci.
Na.
Ya'u, ranar na kira ka a waya kuma na tambaye ka Imran, ka ce min ya tafi meeting. Da Allah da su yake meeting?
Akwai wasu wanda suka yi magana hannun jari, su ne suka ice sun tafi su tattauna.
Kamar su waye kenan?
A ciki dai ya ce akwai wata Hajiya Biba. Wannan Hajiya Biban za su yi magana ne akan masu ƙananan hannun jari.
Hajiya Biba fa kace?
Ƙwarai da gaske, Hajiya Biba ice.
To shikenan Malam Ya'u, za ka iya tafiya, na gode.
To magana saƙon fa?
Wallahi ɗazun da muka yi waya da kai 'yan gidanmu sun zo kuma na ba su saƙon sun tafi da shi. Kar ka damu kawai dai.
Ba matsala insha Allah. To na To shikenan, ba matsala.
Ka je kawai, za mu yi magana. Yawwa, na gode. Hajiya Biba kuma.
Imran, me yake damunka?
Ba komai Abba, wani abu ka gani?
Yaron nan ya zo ya ce wai maganar business ɗin nan a fasa ta ko a dakatar da ita.
Lallai matan nan ta wuce dukkan yadda nake zato. Ta nan kuma za ta ɓullo min kenan ba da. Daddy, abin da ya faru, ka san shi irin wannan kasuwancin, Daddy, duk sanda za ka yi shi yana da kyau ka yi bincike akan abokin kasuwancin da za ka yi kasuwancin da shi. Hakan ne yasa na ɗan zurfafa bincike a kanta. Ita Hajiya Biba. Sai na gano cewa gaskiya da akwai damuwa ne a kasuwancin. Tana da matsala. A yanayin yadda ta kullo kasuwancin ta zo da shi, idan muka yi shi a haka, so in ba mu yi sa'a ba, at the end kamfanin namu ma sai ya iya komawa ƙarƙashinta. Kuma ka san shi mutum ba tabbas ne da shi ba, a zuwa irin wannan ƙarshe ta jawo mana salwantar namu kamfanin ko wani abu makamancin haka. Kuma da na bibiyi tarihin ta haka, sai na gano akwai similar irin waɗannan abubuwan da suka faffaru da ita a baya. So gudun faruwar hakan ne yasa kawai na yanke shawara akan kawai mu haƙura da kasuwancin da ita, ba sai mun yi barin shi.
Imran kenan. Wannan bai kamata ya zama hujja ba. Tunda duk abin da za a yi a rubuce za a yi shi. Sai a rubuta cewar kamfani ba nata ba ne, namu ne. Secondly, akwai abin da nake so ka sake hanga ka gani. Muna da abokanan adawa ba. Business ba inda ban shiga na yi ba. Akwai wanda burin su shine su je su bi su ci dunduniyarmu. So gaskiya idan har muka yi losing wannan contract na ita Hajiya Biba, to gaskiya za mu durƙushe. Ba ƙaramin asara kamfanin mu zai ba. Kuma duk hope ɗina da burina yana kanka. Lokaci ya yi da ya kamata a ce ni na huta, kai kake jan ragamar komai. Sai dai in abu ya shige ma duka taɓa ni a waya in gaya ma ga yanda za ka yi. So da Allah a yi ƙoƙari a sa hannu a tabbatar cewar ba mu samu mushkila ba.
Lallai matan nan ta wuce dukkan yadda nake zato. To ba damuwa.
Umarni ne, umarni ne wannan, okay?
Ba damuwa.
I'm proud of you. Allah ya albarka.
Kawai dai shikenan. Za a yi Allah ya bara na je.
To shikenan.
Sai an je.
A gaishe su.
Sa ji dai.
Wannan hanya da kuke gani ta taho ne daga Biu, ta je Shani, ta wuce Guyuk, sannan ta wuce Shalan. Ita ce za ta kai ka har Numan. Yanzu za ku ji kaɗan daga bakin mabiya wannan hanya.
Wannan aiki da aka fara mana daga Mulda zuwa Kwaya, sai Allah ya san wahalar da muke sha a kan hanyar nan, ba ma kamar irin wannan lokaci na damana.
Tun kusan shekara 30 mu mun tashi muna yara ba mu ga ire-iren wayannan ayyuka ba, wanda da muna da wahalan fita na kai abinci Ko shanu kasuwa ko kai marasa lafiya asibiti, aka zo aka wayi gari ana mana.
Dama daga Shani zuwa Kwaya ɗinnan kilomita 148, wanda kusan 100 ɗin ya ƙare, bai wuce kilomita 48 ta rage ba. A nan ƙaramar hukumar Kwaya Kusar da kuma jihar Borno musamman, nan ne area da yake producing abinci ma ainihin Borno State Government. Idan muna da hanya, to zai ƙara ma manoma ƙarfi saboda su yi producing more kayayyakin gona.
Arewa sai Asiwaju.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da
Albishirinku jama'a, muna gabatar muku da sabon kamfanin datar mu mai suna KSA Data Swap.
Muna sayar da data na MTN, Airtel da kuma Nine Mobile.
Kuma duka akan farashi mai rahusa.
Muna sayar da airtime na kowane layin sadarwa cikin sauƙi da kuma rahusa.
Za ka iya siya wa kanka ko ka siya wani ka tura masa cikin ƙanƙanin lokaci.
Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma siyan katin mita.
Za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC ko NECO.
Ana biyan kuɗin DSTV, GoTV da StarTimes.
Kai tsaye a cikin KSA Data Sub.
Dukkan cinikayyar da za ku yi tana gudana a cikin sauri kuma ana kiyaye tsaron bayanan masu amfani da shi.
Za ku iya amfani da KSA Data a kowane lokaci, dare ko rana.
Sauke KSA Data yanzu a Play Store ko App Store.
A KSA Data muna da ɓangaren kiran waya na Alfa. Za ku iya kiran waya a duk inda kuke a faɗin duniya a cikin tsarin Alfa.
Ta KSA Data Sub.
KSA Data Sub.
KSA Data Sub alkhairi.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi harbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya, ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke gaya musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Tabbas na san wannan suna. Hajiya Biba. To amma ina na san wannan suna?
Yawa, salamu alaikum. Ta rana.
Sai na'am Usman.
Yawa, ga takardun nan. Ta yarjejeniya ce da aka yi da Hajiya Biba. To, ai Al'amin ya ce a maida mata, ba za a yi kasuwancin da ita ba. Shi ne ce na baki.
To, lafiya?
To, ni ma dai ban sani ba, sai dai ki tambaye shi ki ji.
To shikenan, ba damuwa.
Ba matsala, bara in je ni.
Okay, to Allah ya tsare.
Okay.
To lafiya kuwa? Ko ma menene ne, insha Allah zan ji. Allah ya rufe asiri. Ta yaya zai kasance wannan matar ce? Ko da yake babu abin da mutum ba zai iya aikatawa ba. Bari na sake jin voice ɗin da ta turo min. Wataƙila na gane ita ce ko ba ita ba. Amma ko ita ce ko ba ita ba, ni zan gano da kaina.
Ni ka Hairana, idan ba za ki damu ba, miki wata tambaya mana.
Ina jinki.
Wai me yake faruwa da Imran ne? Kwana biyu sai in ga yana ta fushin da ba gaira babu dalili. Idan kuma na tambaye shi mene abin da yake damun shi, baya tsayawa ma ya saurare ni, sai dai kawai ya fice ya ƙyale ni. Shi ne na ce bari in tambaye ki ko ya faɗa miki me damuwarsa.
Na ga wannan matsalar ki ce ba ta ba. Kamar yadda Imran yake mijina, haka ke ma mijinki ne. Kin ga ke da kanki zaki binciko ki gano menene.
To yanzu meye ne abin fushi daga wannan tambayar?
Ai dole abin ya bata min rai, saboda wannan matsalar ki ce ba tawa ba.
Kin faɗi gaskiya, matsala ta ce ba taki ba. Amma ko ma meye kuke ɓoyewa da ke da shi? Sannan a hankali zan gano ko ma menene.
Ki kama kanki Samira. Kada ki ce za ki shiga abin da bai shafe ki ba. Dan ba zai miki da kyau ba.
Ku ne dai ba zai muku da kyau ba. Da zarar na binciko ko ma menene abin da kuke ɓoyewa. Na kai.
Jajo kina jin daɗi. Ke dai Aisha ne kawai. Bismillah, shigo. Ina jin Imrana ne.
Shigo. Na gaya miki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Gani?
Sannu da zuwa.
Sannu.
Bismillah, zauna mana.
Ba zama na zo ba, kawai na zo mai magana da.
Hajiya, ni bari in wuce, idan kuka gama ma yi waya.
To shi kenan. Imrana, zauna mana.
Na zauna.
Imrana, na fuskanci kafiya taurin kai ne wallahi.
Shi ne yasa kika kai ƙara ta gurin mahaifina? Me yasa kika kai ƙara ta gurin baba?
Na ji ka ce baka son yin kasuwanci da ni ne. Shi yasa na kira shi na gaya mishi saboda na san cewa kana gudun ɓacin ran shi.
Kasuwanci da ke ne bai da wani amfani wallahi. Saboda ka da shi kasuwanci ai ya kamata ya zama cewa kasuwanci ne da ake yin sa na halak da halak.
Babanka ne Alhaji. Bari in gaya masa cewa a nan za ka kwana.
A'a, Hajiya, Hajiya, dan Allah kake haka.
Hello Alhaji? Wallahi babu komai Alhaji, kar ka damu. A haba Alhaji, dan Allah kar ka damu, wallahi babu komai, ba fa komai a ciki. To shi kenan, na gode. To sai an jima. Shi kenan, na gode. Sai an jima yauwa. Imrana, ka ji dai yanzu mahaifinka ya ce komai yana cikin kula, don haka ka kiyaye.
To, yanzu ina takardun suke? Ɗauko na saka hannun, sauri nake yi zan koma.
Gida kuma?
Eh.
Ai ba kai ba tafiya gida sai na gama uzuri na tukunna. Ka san me nake so da kai?
A'a.
Ka tashi mu shiga ɗaki. Umarni na ne wannan, ba shawarar ka nake nema ba.
Hajiya, Hajiya, dan girman Allah, Hajiya, ki ji tsoron Allah dan Allah.
To na ji. Yanzu me kake son in kawo maka, ruwa ko lemu?
A'a, a'a, ni ba zan sha komai ba dan Allah, ni kawai ɗauko min na sa, ni wallahi ba abin da zan sha.
Tsoro kake ji? Ai ba za a maimaita abin da ya faru ba idan dai har za ka bi umarni na, wancan na baya ya riga ya wuce. Don haka ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai sake faruwa.
Hai. Wai shikenan yanzu haka zan ci gaba da biye wa wannan matar muna saɓon Ubangiji? In dinga zuwa tana sa ni ina saɓa wa Ubangiji saboda gudun kada ta yi min wani abu. Idan na ce zan mata wani abu yanzu, za ta saki wannan bidiyon ne wanda kuma gaba ɗaya mutunci na ya gama tuntsirewa a wannan duniya. Idan kuma na ci gaba da binta a haka, ƙarshe dai sai ta kai ni ga faɗawa da halakar da ban taɓa tunani ba. Dole na nema wa kaina mafita. Mece ce mafitar? Mafita ɗaya ce. Na kashe ta. Na kashe ta kawai shine mafita. Dole sai na kashe ta kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a waje zaka ƙara kwana, Imran. Wannan fa ba halayyarka ba ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai me yake faruwa da ni ne?
Imrana, ina za ka haka da tsohon daren nan?
Na takardar in samu kyanan dare yayi.
Gida da tsohon daren nan ba za ka tsaya ka kwana ba?
Kwana? Ba zan kwana ba wallahi Hajiya. Matata, ina da mata a gida fa, ina da iyali a gidana ma.
Kai yanzu tsoron matar taka har ya kai haka?
Ba tsoro ba ne, kare mutunci ne. Ina da ba haka ba ne, da Allah dan Annabi Hajiya, ni ki bani kawai in samu kyanan.
To shikenan, na ji na yadda ka tafi, amma kai min alkawarin za ka dawo.
Zan dawo.
A'a, ina za ka ne haka? Haka za ka tafi ba riga?
Sai da safe.
Kai, kai, na rasa, ina jin daɗin yadda nake azabtar da maza. Na fara ɗaukar fansar abin da aka yi mini. Kai, kaga yadda ya gigice. Ba a fara ba ma.
Ya nake jin ƙanshin tulare, tularen ma na mata.
Kin ga ban da lokacin waɗannan tambayoyin naki.
Ba da bamba, ba da bamba, ba da bamba, rayuwar abada, har abada, har abada. Da sanki na saba kuma ga ke gabana, na yarda da kinki saboda tsabar sanki, bani san ta baki kina sha zuciyata, murmushin fuskarki na ƙara kyau ga zubinki, kyawun surarki kan sa a fita ya ce ma ni fa tsantsar sanki.
Ki ba kya cin abinci ne?
Ba zan ci ba.
To. Da kin zuba kin ci dai da ai.
Kai dai ba kana ci ba? Ka ci mana.
Rayuwata har abada. Ku je gidansu ku tambaya.
A ca ne, bismillah.
Oh.
Da me kin fito? Ga abinci. Ci ko?
Ba na sha'awar komai, ni ba na jin yunwa.
To me yasa? Kin ai ba jin yunwa, bari ki ga. Bari in ɗan baki ki ɗan cikin ji.
A'a, ni ba na so.
A'a, ki ci mana.
Har ƙarshen rayuwata daga yau har abada. Daga yau.
Ni fa ba na sha'awan komai. Ba na jin yunwa.
Ina zuwa.
Wallahi ban jin yunwa.
Madami, me haka ne? Madami. Madami. Madami.
Ko ma madan ce. Tunda ita matan gwal ɗin ba za ta ci ba, ko ma za ta ci ta ce ba za ta ci ba, tana fulaku, mu ba ma fulaku.
To ca ne ki ɗauke ca ka ce miki na ƙoshi?
A'a, ka bari idan na gama zaɓa wa'inda zan ci. Idan na ci sai ka kai mata wato ainihin ragowar. A rayuwar nan ta duniya fa ka zama miji mai adalci. Kai a rayuwarka kwata-kwata baka da adalci. Ƙiri-ƙiri kake nuna bambanci tsakanina da matan nan taka.
Kin san me baki sani
Mu ba mata ba ne ba, ai mata ba tafi mata ba.
Samira, gaya miki gaskiya ki ji. Ba ina mai da ke ba a bakin komai ba ne ba. Wallahi halinki ne ba shi da kyau.
Kishin ki yayi yawa, bala'in ki yayi yawa, amma na fi kowa son mu zauna lafiya da
Kwarai, wannan gaskiya ne, haka ne. Amma ko me na zama, ai ku ne kuka maida ni. Saboda dan ku ringa cusa min bakin ciki kuke yin duk abubuwan da kuke yi, ina kallo a gaban idona. Ni kuma ba zan kirkira abin da zai sa ni nishaɗi ba, hauka ake.
Halinki ne dai haramun, abubuwan da ke aikatawa ne dai haramun.
Wallahi kai ke aikata haram, abin da kake kwata-kwata baka kyauta, kana nuna bambanci, kuma an ce kada miji ya nuna bambanci ko a addini, ba wata uwar gida ba wata amarya. In za ku yi abin ku, ku dinga shiga ɗaki ku yi mana, sai kun zo gaba na kun yi.
Me yasa kika cuso kanki ta ƙarfin tsiya?
Da na gode ma Allah ma ni ba kuturwa bace ba.
Sai kuma Allah ya kaddara to ki hana ni zaman lafiya?
Ka ringa nuna min soyayya, ka ringa lallaɓa ni.
Ne?
Sai in dinga nuna ma soyayya da kulawa a zauna lafiya. Amma kana bin nuna bambanci, bala'i sabo za ku ga tijara tsiya har da wasalin.
Yaushe zan daina zubar hawa?
Yanzu wannan rayuwa haka zan ci gaba da yin ta? Abinci ma sai ni da ƙyar zan samu in ci sau ɗaya a rana. Kaman ba ni ne na yi rayuwa ba da. Ɗan gidan masu kuɗi, na riƙe damammaki, amma yanzu wai ni ne sai ni da gaske nake ci da ƙyar a rana sau ɗaya. Ba zai yiwu ba. Wannan rayuwar ba za ta ci gaba da tafiya a haka ba. Dole sai na nemo kaina mafita ko ta halin ƙaƙa. Duk yadda zan yi in san yadda dai na samu mafita sai na yi, sai na koma yadda nake rayuwata a baya kamar yadda na saba. Ba zai yiwu ba. Wannan rayuwa na yanzu wannan rayuwar kamar zan faɗi saboda yunwa. Kai, dole in je gurin Yusuf Cizo. Kai, ai Yusuf Cizon nan ma ba zai ban kaya ba in ma je in siya balle in samu na kashewa. Bari in je gun babba, zan iya samu a wajensa.
She su ma na tuna ƙarƙashin ruwa suka mutu ƙarshen soyayya.
Ah, madami! Madami! Madami na zaki! Madami! Kamar mota ba zai ta kabbal ina zo. Ina zaki je ne?
Ina za?
Ke dalla cikin gudu.
Kama kanka. Ba ne ma zan sha daga ciki. Ba zan bari bakin ciki ya kashe ni ba.
Madami! Madami!
Mu ji test ɗin kowanne mu tantance. Ku watsi can. Ba zan bari bakin ciki ya kashe ni cikin gida ba. Haka kawai? Ba dalili wallahi. A rayuwa ma ka so mai son ka, ni ma kamar mayya. Na bi na liƙe, sai na ga ƙarshen ku a gidan nan.
Wai ga daga mana.
Sana'ar Maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da haka. Farko sunana Malam Tasiu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na ture, akwai na gado kuma. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗiya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta yi arme. Wata kuma ko da ya bata ta yi armen, za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata zai riƙe mata mara, wata kuma ko da ta samu cikin za a gani cikin ya ɓare ya zube. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai kasuwancin nan ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. To yanda aiki na ke, ko ta waya ko a fili, in dai kana da lamba ta, da izinin Allah kamun in kore iska cutar da ya zuba ma a jiki sai nasa ya kwashe ta, ko ta waya ko a fili, sannan in raba ka da shi da izinin Allah ba ka yi ba shi har abada. Sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nuhi Tarni, ka je Tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, sai ka wuce wani ƙaton gawo, da ka je inda hanya ta raba huɗu sai ka tambaya da Malam Tasi'u ɗan gado, za a gwada muku inda muke insha Allah. Waɗanda suke Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Daddy kuma a gaskiya ba zan ɗaga wayan nan ba, akwai program. Hawa. Daddy. Kai ina.
Harkar nan ta koma international, ka gane? Dole sai muna tsuntsuwa, mu koma waccan shekar, mu koma waccan shekar, saboda yanzu Lakurawa iya wuya sun zuba na jiya mu a kanmu.
Jiya ma ina ga sun zo kwana jirgin.
Sai mai gida.
Za su yi su gama.
Sani yaron mai gida.
Ya aka yi?
Dan Saniya, aka yi ne da me ka zo?
Wallahi na zo an saka kaya ne kamar yadda aka saba.
To ba kes. Kamar guda nawa?
Kamar guda biyu ma haka ta isa, in aka raba sai aka kawo kuɗi.
Kai dalla ba a ba da bashi, ka fita. An yi da ku ai ba a ji daɗi ba.
Kai ɗan Sani, ka ga na yi kala da wanda zaka zo ka ce wai a baka kaya wai daga baya ka kawo kuɗin?
To mai gida, ai ka san yadda abu yake, ba yau muka saba harkar nan ba. Ka san in dai an raba ba a ci ma kuɗi sai an kama.
Ni ina ruwana? Baka san na gwada ka ne wancan time ɗin ba? Baka san na baka kaya ka zo min da wani yaro, na baka kaya cikon kuɗin sai da ƙyar ka bani, kuma yanzu ka zo ka ce wai ka zo ma direct wai a baka kaya. Kai, I look like wanda zaka zo ka ce wai a baka kaya wai daga baya ka cika kuɗin?
Amma dai bai kamata ka min haka ba mai gida. Ai da amana ai.
Okay, na
Ka san sai an raba kayan nan ake samun na ci na sha kuma, ko ba haka ba mai gida ko?
Okay, dan Sani, na ga karanka ya kai tsaiko. Har ina talk kana talk.
Ba haka ba ne.
To ga wasu a nan, kawai ka sa hannu ka ɗauka.
A hawa mai gida, hawa mai gida.
A ya isa ni, haba boss.
A tsayar wa gayan nan.
Tsayan mai ko kuma in tsayan ma sata.
Ko ba za ka ware ba ne? Mai gida, ka banni in cika mai ba. Kace kai ɗan ƙaramin ɗan shege.
Lalle jan wuyancin yaron nan ya fara kaiwa. Hanni zai zo ina faɗa yana faɗa. Faɗarsa kenan ta fitawa. Bi rabbil ka'aba, bi rabbil ka'aba. Duk ran da ya ƙara zuwan mun a wannan yanayin sai na ga waye ya tsaya masa.
Kawai ka bar mu mu sa shi a mood, ka gane. Boss man.
A wuce haka dan Allah.
A'a. Mamaki. Ya haka? A'a. What's wrong with this girl? A'a. Me yake damuwa da wannan yarinyar ne haka? Ga wayarta tana shiga ta ƙi ɗagawa. Hai, Hairana. Ina za ta je ne haka? Za ta ce yanzu.
Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san
Waye?
A ranka shi daɗe. Maraba.
A mutumin ka dawo kenan.
Na dawo. Ka dai an wuni lafiya? Ya abubuwa? Ai alhajin na ɗauko ma sukutun guda na kawo maka.
Bismillah.
A to abai magana? Ya Alhaji.
Ina jin ka.
Allah ya taya ma, gashi nan.
Magaji.
Gashi can ya fito, kakka mana gajanci.
Daga ganin sa dan buge-buge ne.
Da Allah kawai ka mai harkar nan mana da Allah. Kai me yasa ba gidaje ne ne? To mu je.
A kaka fito, kakka fito ka ja mana matsala. Ni ma dai daurewa zan.
Mu je, Allah ya taya maka. Maraba da fitowa. Gidan kuɗi, gidan alkhairi. Barka da fitowa, ranka shi daɗe. Hattara.
Allah ya ƙara lafiya. Ya Alhaji.
Alhaji.
A'a kai. Gaishe da shi.
Na gajiya.
Allah ya ƙara mana.
Mun yi magana da yaronka akan maganar cinikin gidan nan.
Eh. Eh.
Alhaji, nawa aka yi wa gida kuɗi?
Eh, nawa aka wa gida kuɗi ma?
A'a, dan wannan.
Eh?
Ya kamata mu dan wannan saboda yanzu ni ne advisable wannan.
Babu matsala.
Mu je mu dan wannan.
Ni fa wannan tsoron sa nake ji, na ga fuskarsa duk gashi.
Anya kuwa mutanen nan suna da gaskiya? Sunan shine mai gida amma mutum a zabure.
To kai me ya kamata mu ce mai?
Eh?
Me ya kamata mu ce masa?
Ce masa miliyan 50.
Wa?
Eh.
Miliyan 50?
Eh.
A'a, gaskiya tsakani da Allah ka tafi ya kama mu da matsala. Miliyan 10 za mu ce masa.
Kana da matsala akan me za mu siyar da wannan gidan miliyan Ce mai miliyan 25.
Wallahi yayi. Eh?
25.
A uwar wa za a ce min miliyan 25?
A gidan uwar. Kai ka daina min wannan.
Kamayya.
Mu ce mai miliyan 20.
Miliyan 20? Kan fa ta fashe dan Allah. Ni kaga harkar gadi na tsoro nake ji gidanku inda ka san check out ake wa mutum.
Ka daina shirin nan, ka daina wannan magana taka tana yawa ɗan Tanzania.
Shikenan.
Allah shi taya maka. Takawarka lafiya. Jinin kuɗi, gidan kuɗi.
Yawa.
Alhaji, an gama tattaunawa?
Eh.
Nawa aka yi gida kuɗi?
Gida.
Gaya mai ne?
Eh?
A'a, da ya taya ma.
Gaskiya miliyan 20 aka yi wa gurin nan kuɗi. Gaskiya kakka ce kuɗin sun ma yawa. Ko ba haka ba?
Miliyan 20, Alhaji?
Eh.
To mun sa ma kuɗi da yawa ne?
To.
Miliyan 20 yayi?
Eh.
Yayi mana.
A kawo min takardu.
Ba za mu ma ragi ba wallahi, ba za mu ma ragi ba.
A kawo min takardu.
Kawo takardu. Ɗauko takardu.
Suna ta nan baya ne ko ta gaba?
Eh, ta baya.
To. Allah shi taya ma Alhaji. Na cire na wancan wannan babban ɗin.
Eh, na gani.
Sai wannan aka
Yawwa, to gashi duba.
Wallahi tallahi su ne.
A eh, su ne mana. Su ne.
Ai. Yanzu Alhaji ka siyan min da gurin nan miliyan 20?
Wallahi an siyan ma shi lakadan ajalan 20 ɗin. In dai ka saya.
To Alhaji a kawo shaidu.
Eh?
Shaidu.
Shaidun uwar na zazzage ka wallahi. Kamar ya shaidu.
To shine ai.
Ai a musulunce ma.
Ina kuɗi?
Ba mu takarda.
Karɓi takardar nan.
Ya fara
Ka kawo kuɗi mu gansu ma.
Ma ya fito da kuɗi, bari in kira To.
Eh, ka zo ga kira Ke da heda ɗan yayi.
Kai. Fito to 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 to.
Bismillah rahman. Allah ya dai za mu
Kai, ka
Da kai da Allah.
Ku je ku cuce ni wallahi.
Ka koma da Ka koma mana aka.
Da Allah kakka za ta fashe. Motar nake tsoro.
Ai dama ba zan bashe fito ba. Kai kasa mana kuma Alhaji yana wannan kana wannan.
Ka ji ciniki na sai gida miliyan 20. Takardu sun cika.
Yayi.
To shikenan.
Yayi.
To, ɗauko kuɗi ka bamu mu baka takardu.
Alhaji dan Allah ka riƙe min a hankali.
Wannan an yi ɗan iska ni fa wallahi zargin sa nake. Kafa ya je ya kama da 'yan sanda.
Ya isa kuɗin fashi da.
Ba su yawa ba.
Arha
Kaga uwa zai kai.
Ya mana.
A'a tsaya.
Alhaji wannan wani irin 'ya'ya gare ka ne?
Allah ya taya ma ya Allah. Allah ya kiyaye mana kai. Maƙiyanka fadawanka. Allah ya shiga lamuranka Alhaji Allah.
Shikenan Allah ya sa wa kuɗin ku albarka, Allah ya sa wa gidana albarka.
Ka gani. Phyllis.
Finish.
Donket. Ba matsala dai.
Finish.
Phyllis ne. To a raba a wallahi ku raba. A'a, a ban suna ni a nan. Wallahi wallahi.
Yawwa Usman, ka tuna wannan mata Hajiya Biban da muka ƙi karɓan yarjejeniyanta kwanaki?
Eh, na tuna ta.
Da Allah ɗan ban lambanta nake so.
Lambar ta kuma?
Wallahi kaga na yi missing na contact nata ne a wayana, don Allah please.
To ai kin san ban lambar ta ce gaba ɗaya ta ɓoye sakamakon tun wancan lokacin fa da aka yi abin da ni gaba ɗaya ma na share ta ko magana ba mai ko wannan da haka.
Don Allah Usman ka duba.
Amma bara in duba na gani ko zan samu.
Yawwa Usman.
Amma to an tayar rana me zaki da lambar tata?
Wallahi kaga kamfanin su Imran ne, wallahi gaba ɗaya nake neman wanda za su sa hannun jari. To kaga kuma ni na yi musu na lambar ta gaskiya a wayana. To shine na zo wai tunda kai kana da shi sai ka bani sai mu yi magana da ita.
Yauwa, ga lambar nan.
Okay ta.
Na ma tura miki ta WhatsApp, sai ki shiga ki
Okay ta.
Amma kuma duk saboda lambar kika ɗauko kike da ba jin daɗi ke ba kika zo hannun gurin.
To Usman, abin da ya shafi kamfanin mijina ba dole ka kalle ni a nan ba.
To gaskiya ne, amma dai inda kin faɗa mun da zan iya nemo an tura miki ko da ban da ita.
Kar ka damu, insha Allah baka da damuwa. Wallahi kaga na ɗan ji sauƙi ne. To dama na ce idan na zo na karɓa sai in wuce in je in gaishe da su mom da daddy.
Ok, to ba matsala, ai suna ciki.
A ɗan Alhaji, ɗan Alhaji. Ayya ciki ne. Ɗan Alhaji.
Ya ake ciki ne, broda? Ya ake ciki ne?
Wallahi normal, ɗan Alhaji, dama ana ganin ku.
Ai ba dole a gan mu ba.
Gaskiya ne ɗan Alhaji, kuna cikin alheri.
Wallahi ana ganin mu idan ka take sa'a, ka san jiki don madara.
Gaskiya ne, to ya ina zuwa?
Wallahi Allah wai zan ɗan je restaurant ɗin can, na fito daga gida kuma na ji ina ɗan jin yunwa ne. Momi bata gama abinci wai yasa.
Gaskiya ne, to yanzu ya ake ciki? Maman mu ce ba ta da lafiya Allah, kuma ujila ne, gaggawa ake so nake in je.
Ba ta da lafiya?
Eh wallahi, so nake in je siyo mata magani, aike na aka yanzu haka da kake gani, shine nake so ka ɗan ban aron mashin ɗinka. In je in da.
Ɗan dakata mana, wai mashin ɗina kake maganan baka? Amma kai ka san bana ba kowa mashin ɗin nan fa.
Na sani ɗan Alhaji, na san halinka tun ba yau ba, ai kai ka sani.
To ka san da haka kuma zaka zo ka ce in baka mashin?
Na sani ɗan Alhaji, ai duba za ka yi, babu mu ce ba ta da lafiya, na gaya ma. Yanzu kai ina za ka yi daga nan?
Zan je restaurant, na gaya ma yunwa nake ji ne, sauri nake yi.
To mu je mana in ajiye ka, sai in je in dawo kan ka gama cin abinci.
Kan gama cin abinci zaka zo ka ɗauke ni fa. Ka san ba yacce za a yi baban mu yana mai kuɗi a garin nan wai a ce in dawo a ƙafa fa. Kuma ka san baya son dama in ba da mashin.
Haka ne, haka ne.
Zo ka ja mu, ka san ai ni ba zan ja talaka a mashin ɗina.
So ne, so ne, so ne, so ne.
Yanzu ajiye ni a nan, ga restaurant ɗin da nake zuwa. Ai ni a nan nake cin abinci. A nan nake cin abincin, ba nan ba akwai da zan zo in ci abinci ne. Nan ne daidai da mu 'ya'yan masu kuɗi ai. 'Ya'yan Alaji.
Dan Alhaji. To ya sai na dawo?
Da Allah broda, kai sauri ka dawo saboda wallahi ina cikin yanayi.
Sai na dawo? Ba matsala, Ka da yanzu nan zan dawo.
Sauri ka dawo. Yawwa, shine ai. Ga gwaran ga Dan je ka, dan je ka mu gani, je ka mu gani a hankali, je ka.
Ka damu, yanzu nan.
Ka bi shi a hankali fa.
Wanda baya rushewa da girman zamani. So ne mai hana ji da gani, so ne gusar da jin daɗi, so ne, oh, so ne.
Hi. My God.
Ba domin mutuwa ba da rayu da juna, amma wata ran na zuwa ta.
Wayya na ga har yanzu wai bai dawo ba. To me yake nufi kenan? To, zan kira sa. Kai, user busy. Gaskiya ne.
Ni da ke ko mutuwa ba na san ta raba ni da ke. Wallahi ko mutuwa ban san ta shiga tsakanina da ke. Ko mutuwa ba na san ta raba ni da ke.
Yaushe ka dawo ban sani ba?
Wallahi yanzu nan na shigo.
Sannu da dawowa.
Yawwa. Wallahi yanzu nan na shigo. Ko kin ga na dawo da wuri ne shi yasa. Da abin da zan yi ne na gama da wuri, shine abin da yasa kawai na ga ya kamata in dawo. Saboda Anty Rana ta ce min ta zo.
Anty Rana kuma?
Eh mana.
Ta ce maka za ta zo ne?
Ta ɗauka ma ta zo ai.
Wallahi tun ɗazu ina tare da Momi da Hanifa. Kuma ni gaskiya ban ga ta zo ba, kuma babu yadda za a yi ta zo gidan nan ba ta je wurin Momi ba.
Eh, gaskiya za ta iya yiwuwa haka.
Wani abu ne ya faru kuma?
A ina, ba komai. Kawai dai dama dai ta ce mun za ta zo ne, shine abin da ya sa na tambaya, kuma ba ta zo ba, kin ga ba komai ba ne ba.
To ina ga ta fasa kenan.
To wataƙila haka ne.
Ai shi kenan. Labarin ofis.
Labarin ofis zan baki ko labarin soyayya a zuciyata, zaɓi ɗaya.
To faɗa min labarin soyayyar.
To fara faɗin naki.
Ai kai ne kace za ka gaya min naka.
Kuma sai in faɗa miki daga dawowa ta yanzu ke baki ke ya kamata ki fara ban ai.
To ka yi haƙuri ka faɗa min kaɗan.
To shikenan, kunnen ki nawa?
Guda biyu ne ko, amma na haɗa da naka huɗu.
To ƙara su zama takwas. Shikenan, kina ji?
Ina mutuwa a zaune, ban san wani kuskure ne. Suna ta yi min na zaba ni kuma na rasa ya aka yi ne. In nai hagu ya yi dama, in nai ƙasa ya tsugunna kuma.
Madami, ya haka? Madami, ina kika je? Ya, na kira ki ya fi sau 15, madami, kina ganin kira na kika ƙi.
Kaga Imran, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Ka rabu da ni dan Allah, ina cikin matsala ne.
Na rabu da ke madami? Ni ne fa. Madami! Madami!
Kin taba shi marasa farin ciki na so ya fasa da kalabuna yau wannan gobe wancan mutu a cikin so bani so ne sai na rana niyata, amma shi so na ga burinsa kawai ya ci gallabata.
Hau!
Dama ana cire shi, wallahi zan sake shi. Na rayu ni kaɗai manta da shi na ci duniya.
Allah ki ɗan rabu da ni a halin da nake ciki yanzu, ban da lokacin tsayawa waɗannan amsa wannan tambayoyin naki, ina cikin damuwa ne, da Allah ki ɗan ƙyale.
Kaga Imran, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Ka rabu da ni dan Allah, ina cikin matsala ne.
Mai za a ce a kan ki ban ji ban gani ba komai tun da so ne ban damuwa. So ne ba
Kin san halin da nake ciki kuwa? Haba da Allah.
So ne kasuwa.
Sai a yanzu ne na gane dalilin da ya sa Hairana take fusace da ni. Babu shakka na yi mata laifi. Ya kamata kuma na nemi afuwarta. Abin da ban sani ba shine, shin za ta yafe min ko ba za ta yafe min ba? Gaskiya ban kyauta ba. Zuwa. Madami. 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 Sai yanzu ne na fuskanci irin raɗaɗin da kika ji a wancan lokacin da ban kwana a gida ba, madami. Amma ina mai ƙara baki haƙuri. Tabbas na aikata kuskure. Ban kyauta miki ba. Kuma idan da za ki bani dama, da zan gaya miki gaskiyar abin da ya faru. Tabbas madami, na san babu daɗi. To amma wasu abubuwan suna faruwa ne ba a yanda muka tsara ba. A sanin da kika yi min, ba dalilin da zai sa na cutar da ke ina sani. Babu wani abu da zai sa na cutar da ke ina sani, madami. A yanzu na tabbatar da irin zafi da raɗaɗin da kike ji a cikin zuciyarki, madami.
Haba Imran, wallahi har yanzu baka san irin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata ba. Har yanzu Imran baka fahimta ba. Amma na san zaka fahimta nan gaba.
Madami, madami, kalle ni. Madami, madami, don girman Allah ki. Madami, madami, juyo ki kalle ni.
Imran, San me nake ji a zuciya na ba.
I'm sorry. I'm so sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm very sorry. Sorry. Madami, Madami, tsaya mana, ina saki je ne wai dan Allah? Madami haka? Madami, ha, Madami ki buɗe mana. Madami, dan Allah ki buɗe mi magana. Madami, ki buɗe dan Allah. To kina ji, dan Allah ki tsaya mi magana. Wai kike irin haka ne? Haba Madami, dan Allah.
Kaga Imran, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni. Ka ƙyale in ji da damuwan da yake damina mana.
Na ƙyale ki kuma. Kin ga Madami. Da ki ji, zo ki ji. Madami. Madami. Madami, dan Allah ki buɗe. Hai. Ke me yake a nan gurin? Me yake a nan ɓangaren? Yalla kuma ɓangaren ki. Ba magana nake miki ba?
Ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta.
Kwan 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 kwan. Madami, buɗe ƙofar nan. Madami, ɗan buɗe. Hajiya, dan girman Allah, dan tsarkin mulkin Allah, ki taimaka ki rabu da ni haka. Ki taimake ni ki fita daga rayuwata, tunda duk abin da kike so ne miki kin sa ni na yi miki. To dan Allah, dan Annabi na roƙe ki, ki ƙyale ni na ci gaba da rayuwata haka. Ki bar ni na samu salama.
Yaro yaro ne. Kana nufin ban san me nake yi ba ko ban san abin da nake yi ba? Inda ban san me nake yi ba, da har yanzu ban kawo wannan matsayin da nake ciki a yanzu ba. Shi yasa yayana yake alfahari da ni.
Dan Allah ni dai koma me na yadda, amma ki taimaka ki goge bidiyon nan dan Allah dan Annabi.
Imran, wallahi idan kaga har na goge bidiyoyinka a cikin wayata, to ka yadda ka aure ni.
Aure?
Kwarai.
Kamar yana aure ki? Haba Hajiya. Haba Hajiya, wannan wace magana ce? Ta ya zan aure ki? In kai nawa iyalin ina Hajiya? Kin fa sani ina da mata a shekarun nan nawa mata na bifa. Sai kuma ki zo Hajiya a wannan yanayin da nake ciki, banda abubuwan da kika yi min, banda halin da kika sa na shiga, kuma ki zo ki dinga magana na aure ki. Na aure ki na je ina? Haba Hajiya.
Akan me ba za ka aure ni ba?
Ya zan na aure ki Hajiya bayan na san wace ce ke? Duk abin da kike aikatawa na sani. Na san asalin ke wace ce. Na san abubuwan da kike yi, kuma shikenan dan Allah sai na zo wannan abin sai na mai da shi, sai kuma ya zama iyali na ne suke wannan abin. Ya za na yadda da haka?
Ko da ka san asalin ni wace ce, ai za ka iya aure na don kuɗin da nake da shi.
A'a, ni kuɗi ba za su sa ni, ni ba wani kuɗi da zai sa ni aure ki ba, ni kuɗi ba zai sa ni aure ki ba gaskiya. Wallahi.
Imran, sanin ba za ka yadda ba, shi yasa na bullo maka ta wannan hanyar. Imran, wallahi ko ka aure ni ko in ta gayyara rayuwarka, fita daga gidanka ma ya gagare ka, in sa ka tsani kanka da kanka wallahi. Imran, wallahi ko kana so ko ba ka so sai ka aure ni. Wai ba ka ji na Imran? Wai tunanin me kake yi ne? Ka ji abin da na gaya maka kuwa?
Na ji.
To ina sake jaddada maka, wallahi Imran sai ka aure ni. Ina so ka sani nan da sati 2 ina buƙata a ɗaura aure na da kai.
Na Hajiya ina zuwa. Kafin a yi haka ina so ki bani dama na je, kin san dai ina da dangi ai, ina da yan uwa ko ina kuma da mahaifi. Ina so ki bani dama na je ne magana da su tukuna.
Ni dai na gaya maka kafin nan da sati 2 ina so a ɗaura aure na da kai. Ka je ka gaya mahaifanka, in koma za ka iya ba ni da kaina in tashi in je in sanar da shi.
A'a, Ban na san yadda zan ɓullo da abu, duk yadda ya kama, duk yadda zan yi na sanar da shi na sani.
Shikenan, ni ina sauraro nan da sati 3 in ga na zama amarya.
Shikenan.
Ban san cewa ke ce matan Imran ba. Da na san cewa ke ce matan Imran, da abin da zan masa sai ya fi haka. Wancan ranar ina tare da mijinki, idan ma baki sani ba to yanzu ki sani. Ga hujja nan na turo miki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni nake ganin nan.
Na san zuwa yanzu Imran ya kasa baki cikakkiyar amsar da ya kamata. To duk abin da kike son ki sani ki tambaye ni kawai.
Yaushe zan daina zubar hawaye, na daina jiri da maye ƙarfi na.
Wallahi ba zan taɓa bari haka ya kasance ba. Saboda Imran nawa ne ni kaɗai har abada.
A zaune ban san wani kuskure na suna min na zaba ni kuma na rasa ya aka yi. In na yi hagu ya yi dama, in na yi ƙasa ya tsugunna, komai zan yi cikin sosai kaga ya zama kuskure na. Me sanya kuka babu dalili so ne me hanna ji gani.
Imran, wallahi ko ka aure ni ko in ta gayyara rayuwarka. Fita daga gidanka ma ya gagare ka, in sa ka tsani kanka da kanka wallahi.
Mataki ɗaya shine na kashe matan nan. Ba ni da wani abu da ya rage min face na kashe ta. Dole sai na kashe ta. Kashe ta ne kaɗai mafita.
Albishirinku al'umma ma'abota amfani da data. Ina gabatar muku da AMZ Data, data mai sauƙi da arha.
Idan ka yi musu, maza je ka Play Store ko App Store ka sauke AMZ Data ka duba.
Babu nadama ko da na sani ga duk wanda ke amfani da datar kamfanin AMZ Data.
Muna sai da kowane irin data da kuke buƙata, kama daga Glo, MTN, Itel, Nine Mobile.
A AMZ Data ba mu tsaya a iya nan ba, muna TV subscription, Go TV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Ana biyan kuɗin waya da NECO da JAMB da NABTEB.
AMZ Data yana da arha fiye ga kowanne, ga sauƙi, sauri kamar walƙiya.
Ina ɗalibai, ina 'yan kasuwa, ina masu amfani da social media, ku zo ga dama gare ku. Ku yi amfani da datar mu ta kamfanin AMZ Data.
Sauƙi da ƙarko, sauri da rahusa. Jira ya ƙare tun da mun zo muku da AMZ Data.
A AMZ Data muna da ma'aikata masu aiki tsawon awa 24.
A AMZ Data muna ba da referral commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya sauke application ɗin kuma ya rijista da shi.
Sai kun zo AMZ Data domin more amfani da data.
From the director, Hassan Giggs. Gabas.
Yanzu kenan aka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwarmu cikin kunci. Gashi baba ya tafi ya bar mu, ita ma Umma ta tafi ta bar mu kawo.
Shikenan, abban mu ya tafi ko? Daga rakasin da muka yi Abba ya tafi?
Ana iya samun yanayi da kuma ƙaddara da ke mamaye da wannan zamanin.
My name is Ilyas Idris. Shi ne sunana.
To Allah ya tsare ki da dukkan zuri'a musulmi baki ɗaya.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawo mun tuwo in dan mamala.
Edina, yanzu nan zaka ci abinci.
Gabas.
Kuna nan kuna bacci, Idi yana can yana nashi baccin a cikin kwata.
Ai dole a masa tofin Allah ne a ce mutum kullum bai da aikin yi sai shan barasa. Ke shi baya tunanin maganar da zai jawo mana a gari ne?
Hamida.
Gabas. A cikin shirin akwai wani labari mai abin al'ajabi cike da tausayi.
To kai baka ganin mahaukaciya ce?
Kawai domestic problem ne. How I wish my father ba shi ya haife ni ba. He's not responsible. Wahalar mahaifiyata ya yi yawa. Ciyar da gida, neman kuɗin makaranta, komai akan ta yake.
Hamida, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Tambaye ki nake, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba.
Mun tsaya in tambaye ka, kai kana zuwa ka nemo ne ka kawo min da zaka zaɓi abin da zaka ci?
Gori zaki min kenan ko? Ni zaki wa gori? Ta kama mara zuciya. Kullum in jibge ta in dake ta in ce ta tafi ta ki tafiya. Ai da ka tsaya da yana wanka maka mari.
Na mazan da kuka kwana da su a nan wajen?
Maza, wallahi mu kaɗai muka zo, wannan ƴata ce.
Nan fa matattaran 'yan iska ne, muna sane da nan gun.
Gabas sunan shirin kenan, tausayi, cin amana da kuma rikicin zuciya.
Yar halak gata nan.
Hajiya.
Na'am.
Wannan ce Hamidan da kika gaya muku?
A'a, wannan Hafsat ce, mahaifiyar Hamida. Wannan kuma ita ce Hamida.
Hamida ni ta min yarinta. Ni a tsarin rayuwata na fi son na auren matuwar mace.
Ba ni kuɗi na. Ai ba kuɗin ka ba ne, kuɗin da na aje zan je in siya littafi da shi gobe idan na je Islamiyya shine zaka ɗauka? Bayan na san abin da zaka yi da kuɗin?
Tun ranar farko da ya Habib ya shigo gidan nan, zuciyarsa gabaki ɗaya akan Umma Hamida yake.
Kai ashe baka da mutunci? Baka da daraja? Ka auro mace ka kawo ta har cikin gida, ka dinga azabtar da ita?
A irin wannan karnin dama ana dukan mata har yanzu?
Kin yi sabin ɗin kowa, baki sabin ɗin shi ba.
Dan ba shi kawai zan yi da kai.
Hamida, ki je ki ɗauka abincin mu ki kai mana BQ, mu je mu ci sai mu wuce shago ko?
Shirin Gigs International.
Tana ta ƙoƙarin ta kashe jaririyar, sai muka samu muka ƙwace yarinya.
Ta yaya za a ce duk cikan asibitin nan an rasa wanda zai riƙe baiwa Allah nan? To ya za ku yi da yar?
Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi in ci abinci.
Shiryawa ba da umarni Hassan Giggs.
Amma wace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne?
Gabas.
Ko kunya ba kya ji kina bin saurayin yarki? Tsohuwar guzuma.
In kika sake marin uwata sai na caka miki wuƙan nan.
Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan Agus da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗin Hassan Giggs da kuma ƙarfe 9:30 a tashar Algaita TV.